Ni dai ka san ba zan shiga kowace ƙungiya ba a duniya har ba duniya. Kowace ƙungiya. Wannan sunan na musulmi ya ishe ni. Wannan alƙur'anin ya ishe ni. Idan na ga wata magana ta kambama, ta girmama, ta mutunta ƙur'ani, ni ma ina riƙe da ita. Abinda suka kasa ganewa, yanzu da annabi zai ce, da za a ce ƙala Rasulullah inna Allaha harrama zina, da Allah mun yadda ko ba mu yadda ba? Shin kafin annabi ya faɗa ba sai da aya ta faɗa ba ne? Jaddadawa ya ko?
Wala taqrabu zina.
Wala taqrabu zina. Shikenan. To aje mun annabi, aje mun ma musulmi, da kirista zai zo wucewa nan ya ce kai mai jan baki, Allah fa ya hana ka ƙarya.
Shikenan.
Mai jan baki nan zai yadda? To kai in banda mai wani irin tunani ne sai ka zo ka ce ba a yarda da annabi ba. A'a, ba a yarda da zancen banzar da aka yi wa annabi ba dai. Kafiri, aje mun kirista, ba ma guje wanda bai da addini, in ya zo ya ce mai risala ka daina cutar mutane, ya kamata in yadda?
Dole.
To bare annabi, ka zo ka ce mana annabi ya hana ƙarya. Ƙala Rasulullah, to mun yadda da wannan ƙalar. Annabi ya hana jayayya da Qur'ani.
Daidai ba.
Wa ma yajhadu bi ayatina Illa zalimuna.
illa zalimun.
To qala Rasulullah inna Allah harrama aljidala, Allah ya haramta ja'in ja da Qur'ani. To sai mu ce ba mu yadda ba? To muna gaya maka, ko ba ma guje ya zo da abin da dama yana nan Qur'ani ya ce ka ayi, tuna mana ya taimake mu kan mu lalace.
Kawai.
Amma ka zo ka ce baba sana wuta, baban sana wuta, to ƙarya kake ana, ƙarya kake, maƙaryaci. Wannan ƙarya kake yi, wannan ƙarya kake, ba inganci ba, ko me ƙarya kake yi, dan ba mu ga inda Allah ya sa su ba.